Wanda zai ce maka, malam, sai kun tashi tsaye fa, abin nan fa ce ai ba za ka fara ba kuma zai daina ba. Tsayen kuma dama ya tsaye ake. Wanda tsaye za mu tashi in dai ba tsuntsu za mu riƙa yi ba ko kafa katako za mu yi. Sai mutum ya rubuto maka, malam fa sai kun tashi tsaye. To a zaune muke? Akwai wani abin da zai wuce wannan? Ba mu da wani abu da za mu wuce wannan. Za mu ɗauki bulala ne muna bin mutane muna dukan su? Sai mutum ya ɗauko wata lalata da wani ya zo ya yi, ko wasu abubuwa da suke ta faruwa ko a wani ƙauye ko a wani, sai ya turo maka, malam sai kun tashi tsaye, akwai aiki a gaban ku. Shi ba shi akwai aiki a gaban ku. To waɗannan abubuwa ba suka fara ba, ba yanzu aka fara ba, kuma ba za su ƙare ba. Yadda kin Sayyidina Umar ɗin ya faɗa cewa za ka ashdaru Allah yughlaq ila yawmil qiyamah, ƙofar ta buɗe kenan, ba kuma za ta rufu har ƙiyamar ta shi. To ni na isa rufe ta? Har za ka ce in tashi tsaye? Abba, ya kake dariya? Kowa ne ya san irin ƙoƙarin da malaman sunna suke yi. Wallahi. Wanda duk zai ce wai malamai sun shantake, sun yi waye waye, bai musu adalci ne wallahi. Ba waɗanda suka sa al'umma gaba suna karantar da su, ni dai a ƙasar nan kamar malaman sunna. Da wahala kaga an buɗe wani masallaci na khamsu salawat ko na juma'a kaga ba a darasi. Sai kaga wani ɗan darasi da ake yi tsakanin magariba da isha'i bayan asuba, sai ka ɗan sa. Kullum aiki kenan. To me za a yi da ya wuce wannan? Lalacoci da tarurruka da waye ƙashin ana ta yi. To amma duk da haka wani sai ka ga yana kamar gani ake kamar bacci kuke yi. Sai kun tashi fa malam, sai fa kun tashi. Ya ɗauko maka wani ɗan tatsi ne ko wani Kala Kato ya je yana ɓarna. Ko kiristoci sun je wani ƙauye suna abin da sai jeho maka. To ya zan yi da su? Eh, wai mun tare abin nan. To sai kenan sai mu bari kai ka zo ka tare. Babu inda babu juhud na ahlus sunna, babu shi, babu shi.